Wai wani la komai. Za mu iya jamming nan. Na ce bari in zo da riƙe ci.
Radio garkuwar al'umma, mita 105.9 zangon FM.
Kashe mutane akwai matsala.
Kuma ba mai ko?
Jiya dai an tayar.
Eh?
Jiya dai an tayar.
Jiya an tayar? Me ya faru? An
An ɗauke wuta sai aka tayar.
Allah sa kar ta kukkunna wuta da Allah.
Bari in gaya mata. Ba wuta.
Allah zo ka ɗan matsar mun da tripod ɗin nan kaɗan ya yi dama. Ya yi dama kaɗan. To, shi haka.
Ko a ɗan sauka.
Na?
Ko a ɗan sauka.
A'a, kawai zo ka gyara, bai yi ba, FM ɗin sunan mitan da sauransu bai fito ba.
Suna?
Ka koma ɗan juya ta kaɗan. Yawwa, juya, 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 juya. To, saita.
Ba a ɗan ɗaga ta ba.
An daina ɗagawa. Zuwa ina?
Haka? To ai shi ƙofa ba
To, bar shi haka, bar shi haka.
Ana gani.
S Radio garkuwar al'umma, mita 105.9 zangon FM.
Yana yi.
Kada ka ɗebe tsammani daga Ubangijinka. Allah ya mayar da Annabi Yusuf alaihi salam ga Annabi Yaƙub mahaifinsa alaihi salamu bayan tsawon shekaru da ɓacewarsa. Allah ya tseratar da Annabi Yunus bayan kifi ya haɗiye shi a ƙasar ruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Zakariya ɗa bayan shi da matarsa shekarunsu sun wuce haihuwa bisa al'ada. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyanar da gaskiyar Annabi Yusuf bayan shekaru a gidan kurkuku. Kai dai kawai ka yi addu'a, amma kada ka sanya wa Allah lokacin da zai karɓa. Ka sani cewar Annabi Musa ya roƙi Allah ya halakar da Fir'auna kuma ya amsa masa, amma sai bayan shekaru Allah ya halakar da shi. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga hukumar gudanarwa ta S Radio garkuwar al'umma.
صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي.
قبالي غشيت غيري كم، كم غيري مسكين جرت بيه، خليته في تعذيب وهم. وريني ما تسمني شي، قبالي غشيت غيري كم.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannunmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin wannan shiri na Gari Ya Waye. Shirin da ke zuwa muku daga nan S Radio Garkuwar Al'umma kan mita 105.9 tare da ni Nasir Suleiman Sale a kowace ranar aiki daga Litinin kenan zuwa Juma'a.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
Da fatar mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya a ko'ina muke a kuma ko da yaushe. Da fatar kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Muna roƙon Allah yanda muka wayi gari cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa mu wuni lafiya. Alherorin da ke cikin wannan rana, ya Allah muna roƙonka ka haɗa mu da su. Duk wani abu na sharri ko mummuna da ke cikin wannan rana, ya Allah muna roƙonka ka raba mu da su daga nan har zuwa ranar da za mu bar wannan rayuwa ta duniya. Dama kai ka kare mu a baya, ya Allah muna roƙonka ka ci gaba da kare mu har zuwa ranar da za mu kwanta dama. Kamar yadda muka saba a kowace rana, shirin muna buɗe shi ne da taƙaitacciyar nasiha. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake ɗauke da hatsin bara, waton taɓa ka lashe na wasu gajejjerun shirye-shirye a cikinsa. Kamar yadda muka saba, za mu fara buɗe shirin da nasiha daga bakin Sheikh Lawal Abubakar, wato Malam Lawal Triumph kenan daga Kano, wanda ya bayani akan wuce gona da iyaka da mutane suke yi wajen yabon wanda suke so daga cikin malamai ko shuwagabannin addini. Daga nan kuma za mu wuce zuwa ga shirinmu na biyu yadda muka saba, waton shirin daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif wanda take karanta mana littafin Mata'ul Hayat. Amma dai yanzu za mu fara da taƙaitaccen nasiha kamar yadda muka saba. Akramakumullahu, bismillah.
Yana daga cikin dalilai na tushe waɗanda suke kai mutane zuwa ga kafircin da ke nisanta su da Allah da rahamarsa a da da kuma a yau, shine wuce gona da iri wajen yaban mutanen kirki da yaban mutanen ƙwarai, kama daga kan annabawa da mala'iku da sauran salihan bayi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yayi jan kunne game da haka. Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa game da ma'abuta littafi, dukkanin wata al'umma da aka turo mata da annabi kafin mu ya zo mata da littafi, sai da Allah ya musu irin wannan jan kunne, kuma mu ma ya ɗora akan nasu. Ubangiji ya ce, ya ahlal kitabi, ya ku ma'abuta littafi, la taghalu fi dinikum, kada ku wuce gona da iri cikin sha'anin addininku, a cikin zantuttukanku da kuma cikin ayyukanku. Wuce gona da iri cikin zance, faɗar abin da Allah subhanahu wata'ala bai yarda a faɗe shi ba, sawa'an ta hanyar yi wa Allah ƙarya a ce abu halal ne alhalin ba halal ba ne, ko a ce abu haram ne alhalin ba haram ba ne, ko ka yabi wani ka ɗauki matsayin da ba nasa ba ka bashi, ko ta hanyar ka kamba bashi ko ka ɗaukaka shi dan kana da'awar soyayya da ƙauna a gare shi. Ubangiji ya ce, kul inna ma harrama rabbiyal fawahish ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairi al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Kace da su, lalle Ubangiji na ya hana dukkan dangin alfasha ta fili da ta ɓoye. Ubangiji ya hana dukkan dangin ayyukan saƙo na tsakanin mutum da mahaliccinsa, sannan ya hana dukkanin dangin ta'addanci da zalunci na tsakanin bawa da ɗan uwansa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana shirka, ya hana a haɗa shi da wani, ya hana a daidaita shi da wani kowaye wannan wani, cikin sunayensa da sifofinsa da cikin ayyukansa subhanahu wata'ala.
Sannan Ubangiji madaukakin sarki ya ce daga cikin dangin abubuwan da na haramta muku, faɗar abin da ba ku da ilimi a kansa, faɗar abin da ba ku sani ba game da addini tare da jingina shi zuwa gare ni, ko dai na halattawa ko na haramtawa, ko na yaban annabawa da abin da su annabawan ba su ce a yabe su da shi ba, ko ɗaukan wata sifa ko wani aiki na Allah subhanahu wata'ala a ba da shi ga wani annabi ko mala'iki ko wani salihin bawa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala taqulu ala Allahi illa al-haq. Ahir, kada ku gaya wa Allah wani abu sai abin da yake na gaskiya. Gaskiya ko ita ce abin da Allah ya faɗa ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar cikin hadisin sai ingantacce. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq, qawluhu al-haqq, wallahu yaqulu al-haqq. Ubangiji shine gaskiya kuma maganarsa gaskiya ne, kuma shi Allah subhanahu wata'ala kullum abin da yake faɗa shine gaskiya. To da kada ku faɗi abin da yake ba gaskiya ba da dukkanin wata hujja da dukkanin wata da'awa da za ku makalkale da ita. In dai wannan abin ba gaskiya ba ne, to wannan duk abin da kuka jingina wa abin zuwa gare shi ba zai samu gindin zama ba, rusasshen abu ne. Dan ka yabi annabi, kana tutiyar kana son annabi, amma da abin da Allah bai ce a yabe shi da shi ba ko shi bai ce a yabe shi da shi ba, wannan baya nuna kai masoyin gaskiya ne. Abin da kawai wannan yake nunawa kai jahili ne, marashin sani ne, ɗan ta'adda ne a cikin magana, soyayya kake irin ta jahilai, wanda sau da dama shi jahili yakan iya zagin masoyinsa da sunan soyayya bai sani ba. Wannan yana daga cikin illar jahilci. Ka ɗauki kalmar da bata dace ba ka gaya wa masoyinka, kai a zatanka yabansa kake yi, amma alhali kuma rusa shi kake yi, alhali adawa kake da shi ma baka sani ba. Irin abubuwan da suka yi ta faruwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawan sahabbai sun ɗauka daidai ne suka faɗa, annabi kuma ya tsawatar musu, ya musu faɗa, ya nuna musu cewa da'awar soyayya ba ta halatta ka faɗi duk abin da ka ga dama ko duk abin da kake so, domin ba haka ka'idar Allah subhanahu wata'ala take ba. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana mu so annabi, ya halatta mana mu yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya ba mu iyaka, ya aje mu a mahalli da bagire na kar mu ɗauki kalmomin da ba su dace ba mu jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sunan soyayya, musamman abin da yake haƙƙi ne na Allah subhanahu wata'ala, musamman abin da yake babu wanda yake iya yin sa in ba Allah ba. To gaya wa annabi cewa yana yin wannan ba yabo ba ne ba, bal ma rushe da'awar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita ne. Misali rantsuwa, ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Manzon Allah da kansa ya faɗi wannan a hadisin Bukhari da Muslim, ya ce ayyuhan nas la tahlifu bi abaikum, man kana minkum halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Ya ku mutane, kada ku rinka rantsewa da iyayenku, domin yana daga cikin al'adar maguzawa a lokacin jahiliya rantsuwa da iyaye.
Jiya na samu ko
Sai mutum ya ce wa abi, na rantse da babana, wa ummi, na rantse da babata.
like ɗaya.
Manzo Allah ya ce ahir ku dena, sai ya ba da gamammiyar ka'ida a jiya da yau da gobe, man kana minkum halifan, duk wanda zai rantsuwa daga cikin ku, falyahlib billahi aw liyasmut, ya rantse da Allah, in ba haka ba ya ja bakin sa ya shiru.
Shekaran jiya na samu mutum huɗu. Shekaran jiya ba? Jiya ina jin ko mutum ɗaya ne ko biyu.
Abinda wannan yake nunawa ba a rantsuwa da kowa sai da Allah.
Kogi Yobe kenan.
To ina ga masu rantsuwa da manzon Allah, su ɗauka girmamawa ce, su ɗauka soyayya ce. Wallahi ba girmamawa bace, ba soyayya bace.
Followers ko?
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka.
Amma jiya mutane 290 da nawa
Duk wanda ya rantse da wani Allah to ya san cewa yayi shirka.
suka yi viewing.
Wani Allah nan ko annabi ne, ko mala'iki ne, ko shehi ne daga cikin shehunnai, ko wali ne daga cikin waliyai,
Shekaran jiya kuma ina jin ba su kai hakan ba.
Wurare da sun kai 10,000 su TikTok ɗin suke kiran ka su gaya maka.
ba a rantsuwa da kowa sai da Allah subhanahu wataala. To haka nan ma magiya, ka ce wane yi min dan
Ya kai inda za a
10,000 me?
kaza, ba a yin wannan sai da Allah.
10,000 me?
Followers.
Okay.
Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama.
Shi ne Jamilu ke cewa anya na Khalid ɗin ya kai 80,000.
Ubangiji ya ce ku kiyayi Allah da da shi kuke wa junan ku magiya.
Nawa ne?
Inda ana magiya da wani da sai Allah sai dora da shi a nan, ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wa bi fulan wa bi
Na Khalil. Akwai masu shiga wasu posting followers.
Ko masu shiga me?
fulan. Amma tunda Allah ya ja ya tsaya, to magiya da Allah ake.
Followers sai a dinga ganin shi. Ana boosting followers.
Ka ce da dan uwanka ba ni dan Allah, yi min dan Allah, bari dan Allah.
Yana
Shi ne.
Wannan haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala, ba kuma a haɗa shi da kowa a cikin wannan.
To in kai boosting followers ba sai sun following ɗinka ba? Ko ya abun yake?
Da haka Ubangiji ya ja kunnan ahlul kitabi tun kafin mu dan da na gaba a ga zurfin ruwa.
Ina da 10 zan yi posting sai kai in ka shiga za ka iya ganin na sa followers ɗari
Hawa.
Allah madaukakin sarki ya ce wala taqulu illa alhaq innamal masihu isa ibn maryam rasulullah.
Maganar yau duk cike take da kaya ta ko'ina.
Cikin annabawan da Allah ya jarabce su kuma ya jarabci mutanensu da wannan musiba ta shirka, ta ɗaukar matsayin Allah su ba su lamba ɗaya shine Annabi Isa ɗan Maryam. Shi yasa sau da dama idan zaka ga Allah yana faɗa akan shirka da annabawa, yakan buga misali da Annabi Isa. Da haka Allah ya ce innamal masihu, kaɗai shi Almasihu Isa ibn Maryam, Almasihu Isa ɗan Maryam, rasulullahi, manzan Allah ne. Cewa manzan Allah ne abin nufi ya kura dukkan wani malejin ɗaukaka na bil adama, domin ka kai mursali a cikin ‘yan adam to ka kura malejin ɗaukaka, ba wani abu da ya wuce wannan. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata.
سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله.
Ubangiji shi yake zaɓa na ‘yan aike manzanni cikin mutane da cikin mala'iku, kuma Allah shi ya fi sanin inda ya dace ya aje manzancinsa. Daka dukkanin wani annabi da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi, dukkanin wani manzo da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi manzanci, abin da ake nufi ya gama ɗaukaka shi ƙololuwar ɗaukakar bil'adama. To amma tare da haka bai tsallaka ya zama Allah ba, tare da haka bai yi tarayya da Allah cikin duk wani abin da yake na Allah ba, yana nan a matsayinsa na bawa, abin halitta wanda za a bawa umarni, wanda shi kansa yana tsoron me zai tarar a gobe kiyama. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gaya wa mutananka kada su miƙe kafa su shantake. Qul ma kuntu bid'an minar rusuli wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum. Kace ba kai ne farkon manzanni ba, kafin ka an yi manzanni da yawa, kuma kai ma baka san me Allah zai da kai ba gobe ballanta nasu. Wannan duk Allah yana yi ne dan ya aje mutum a bugiransa kuma ya taka wa dukkanin mai rawar kafa birki na kada ya tsallake iya layin da aka shata masa na matsayinsa na bawa mai bin umarni, abin halitta wanda yake gajiyayye ƙasashe idan ka hada shi da Allah. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa kalimatu alqaha ila Maryam, sai dai Annabi Isa kalmar Allah ce da ya jefa ta gana na Maryamu, ita ce kun fa yakunu. Take Allah ya ce da Maryamu kun kasance ɗauke da cikin Isa, fayakun, sai abin ya kasance. Daka wannan kun fayakunin ita ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, domin ka'idar Allah innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Duk abin da Allah yake so ya kasantar yana kasantar da shi da kun fayakun ne. Daka wannan kun fayakunin ita ce kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, kuma Annabi Isa rai ne na musamman minhu daga Allah subhanahu wataala, irin yadda sauran rayuka ma suke rawuka ne na Allah a matsayin mallakinsa subhanahu wataala, ba wai abokan tarayya a gare shi ba, ba wai ƴaƴa nasa ba, ba wani ɓangare na zatinsa ba, ba wai sa'anni ko kishiyoyi a wajensa ba subhanahu wataala. Da haka Allah ya ce fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah da manzanninsa, ku tsayar da manzanni a matsayinsu da Allah ya tsayar da su. Ku sani Allah madaukakin sarki bayi da sa'a, kada ku haɗa shi da kowa subhanahu wata'ala, kowaye wannan kowa. Wala taqulu thalatha, kar ku ce Allah ɗayan uku ne. Da haka wannan jan kunne kenan da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mutanen Annabi Isa game da wuce gona da iri wajen yabansa, ko dai su ce da shi Allah, ko su ce da shi ɗayan ukun Allah, ko su ce da shi ɗan Allah. Kuma Allah ya ce duk wannan abin da suka aikata kafirci ne, duk da Annabi Isa suka yi amma sunansu kafirai, domin shirka ko da wa kai ta sunan ka kafiri. Babu bambanci da wanda ya bauta wa dutse da wanda ya bauta wa kyankyaso da wanda ya bauta wa annabi, duk sunansu mushrikai a wajen Allah, kuma duk abin da suka aikata sunansa shirka. Sai dai idan an zo warewa sai a ce annabawa suna da daraja, suna da martaba, dutse kuma wani halitta ce daga cikin halittun Allah, kyankyaso ma wata halitta ce daga cikin halittun Allah, amma dai da wanda ya bauta wa wancan da wanda ya bauta wa wancan da wanda ya bauta wannan, dukkaninsu sunansu mushrikai, kuma duk abin da suka aikata sunansa shirka. Shi yasa Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Wadanda suka ce Annabi Isa dan Maryam Allah ne, kafirai ne. Babu kara da duba zuwa ga cewa ai annabi suka yi wa, babu kara da duba zuwa ga cewa ai manzo ne, babu kara da duba zuwa ga karamcin da Allah ya wa Annabi Isa. Kuma a lokaci guda baka isa ka ce cewa kafirai ne masu bautar Isa wai hakan yana nuna an soki Annabi Isa ba, ba su kansa aka yi ba, haka ka'idar take.
Jiya sanda na tashi zan yi sallah ɗin nan na alwala kawai tsarki ya kwashe ni.
Idan Allah madaukakin sarki zai rusa shirka yakan yi amfani ne da kausasan lafuzza.
Da sai duk na ɓaɓɓalle.
Saboda ita shirka ita ce mafi girman ta'addanci a duniya.
Kila ma yanzu in buɗe ƙofar ma ba zan iya ba.
Ba a korarta da lallashi, ba a korarta da bi a sannu a sannu, ana korarta ne da ƙarfin tsiya.
Ya kika ji da sauƙi abin?
Domin ita ce abin da in kai sakaci za ta rusa duniya baki ɗaya, za ta rusa komai.
Ya kika samu sauƙi? Sabulu ne a wajen ko me?
A'a, ƙafa na ne kawai da ruwa.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama' fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih.
Amma dai duk da haka bai kamata ki samu sauƙi saboda a ina ne? A cikin banɗaki.
Wa qalu ittakhadha Allahu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada.
Na san dai cikin banɗakin bai da abin. Allah ya kiyaye.
Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yakan yi amfani da kausasan lafuza wajen yakar shirka. Haka annabawa suka yi, haka manzanni suka yi, kuma haka sunnar take ba za ta canja ba.
Yanzu kin ga da kika yi maganan nan,
Da haka Allah subhanahu wataala ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha.
abu ne ya faru mara kyau, mara daɗi, sai kika yi dariya.
Haka ya ce wa qalat alyahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allahu anna yufakun ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikuna.
Saboda haka dan kin magana wa Yusuf ya yi dariya bai kamata ki damu. Wani lokaci kafin ka yanke wa mutum hukunci, kana buƙatar sanin ma su waye iyayensa, ya ɗabi'arsa take, ya anguwansu. Dole kafin ka yi sai ka yi wannan tunanin wani lokaci saboda akwai ɗabi'a dole mutum zai gaji wani daga cikin gidansu wani abu.
To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauki wannan salo dan ya ɗabbaka sunnar Allah da sunnar Alƙur'ani.
Yanzu kin ga abu ne da ya kamata ma mutum ya yi kuka, ke kuma dariya kike yi. So bai kamata dan kin masa magana wai yayi dariya ba ki ringa damuwa.
Ya ƴan uwa, a tarihi shirka ta fa samo asali ne tun daga zamanin Annabi Nuhu. Tun daga zamanin Annabi Nuhu. Abdullahi dan Abbas ya ce tun daga farkon duniya da Allah ya saukar da Annabi Adamu, tsawon zamani har zuwa zamanin Annabi Nuhu karni 10 akai, shekara 1000 kenan. A wannan lokacin gaba ɗaya babu mai shirka, ba mai ɗaukar haƙƙin Allah ya bawa annabi, ba mai bautawa wani in ba Allah ba, babu mai cewa wani yana yi ba Allah ba cikin abin da babu mai iya yi sai Allah. Duk mutane a wannan lokacin muminai ne akan addini ɗaya, akan tauhidi. Kanan nasu ummatan wahida.
Akala
Haka mutane suka rayu akan gwadabe guda, turba ɗaya, aƙida ɗaya, cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna.
suratul
Amma sai da zamani yayi zamani, aka zo zamanin Annabi Nuhu. To a wannan lokaci sai mutane suka fara sauyawa. A madadin bautar Allah sai suka koma bautar shehunnai, bautar waliyai, bautar salihan bayi, ta hanyar yin hotunan su da mannawa a ɗakunan bauta da girmama su, girmamawa da ya wuce gona da iri. Wannan shine ɗan ba da sanadi da dalilin da yasa Allah ya turo Annabi Nuhu duniya. Ubangiji subhanahu wataala ya turo shi, ya daɗe yana wa mutanensa wa'azi har ya kai shekara 1000 babu 50. Babu maganar sallah ko azumi ko zakka a ciki, maganar a daina shirka ne. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Ubangiji ya ce muka turo Annabi Nuhu ya zauna cikin mutanensa shekara 50,000 ne babu. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyakum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an ibudu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamma inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Wadaka Ubangiji subhanahu wataala sai yake ba da labari akan salihan bayin da su aka fara bautawa a duniya, kuma mutanen kirki ne, mutane ne nagari, ba ruwansu.
Aka ce shine farkon bautan wani Allah da aka yi a duniya.
Amma mushrikai, lalatattun mutane masu gurɓatattun aƙida, su suka shafa musu kashin kaji. Da haka cikin wa'azin Annabi Nuhu sai da ya rinka kama sunan irin waɗannan mutanen yana jan kunnen mutane a kansu.
Amma dai kin san cutar da kanki kike fa. Ina nan ina zaune ina jin kiɗa a kunnen ki, kin san kina cutar da kanki.
Su kuma suna cewa ba za mu daina ba, ba za mu bari ba. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Sai Allah ya ce wa qad adallu kaseera wa la tazid adh-dhalimina illa dalala. Mutanen Annabi Nuhu in ya ce ku bautawa Allah shi kadai, kar ku bautawa kowa banda Allah, kar ku ɗauki haƙƙin Allah ku bawa wani kowaye shi. Shugabannin batan da shirkar sai su rinka gaya wa mabiyansu la tazarunna alihatakum, kada ku ƙyale iyayen gijinku, shehunnanku, waliyanku. Wala tazarunna wuddan, kar ku bar waliyi wuddu. Wala yaghutha, kar ku bar wali yagusa. Wala yauqa, kar ku bar wali yauqa. Wa nasra, kar ku bar wali nasra. Sai Allah ya ce wa qad adallu kaseera, sun batar da mutane da yawa waɗannan waliyan. Abin nufi ta sanadiyar su mutane da yawa sun bata, tare da nagartattun bayi ne, amma ka kalli yadda Allah ya jingina musu cewa sun batar. Abin nufi an bata ta sanadiyar su, dan buƙatar su ta biya buƙatar da babu mai biyan irin ta in ba Allah ba. Suna tsoron wani tsoron da Allah ya kamata a yi wa irin wannan, banda shi babu wani. Suna jin wani in ya fushi da su za su talauce, in ya yadda da su za su samu ɗaukaka. Kai har suna sa wa mutane sharuɗa, in ba ka son wani ba za ka shiga aljanna ba. Wanan nan ba Allah ba, ba manzan Allah ba, ba kowa ba.
Ubangiji mai tsaro na, na san kana.
Masha Allah, takaitaccen nasiha kenan muka saurara daga bakin Sheikh Lawal Abubakar Triumph. Da fatan Allah ya ba mu ikon kiyayewa, ya ba mu ikon ɗaura komi a muhallinsa, wanda ake cewa shine adalci, kamar yadda suke cewa zalunci shine ka ɗaura abu, ka ajiye abu ba a mazauninsa ba. Misali, wajen da ya kamata ka yi sallama ne sai ka je ka yi kabbara, ka ga ka ɗaura abu a inda ba mazauninsa ba. Kamar yadda a cikin sallah idan mutum ya zo wajen da zai ce sami Allahu liman hamidahu, ya ce Allahu akbar, ko ya faɗi wata kalma daban, a ƙa'ida ya yi laifi. Irin waɗannan abubuwan suna iya jawo har a samu sujuda. Da fatan Allah ya amfanar da mu, Allah kuma ya ba mu ikon kiyayewa, ya kuma ba mu ikon dogaro da kaɗaita shi kamar yadda yake buƙata da yi masa bauta. Lokaci da za ku shigo yanzu domin tofa albarkacin bakin ku. Kafin mu je ga shirinmu na gaba, za mu ɗauki wayoyi kamar guda biyar. Malam Abdullahi Ibrahim, kiranka na biyu kenan. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da safiya, an tashi lafiya?
Lafiya kalau Alhaji na, ya ibada, ya haƙuri?
Alhamdulillah, ya sanyi da zafi, ya ruwa?
Wallahi duka kowanne akwai sanyin, akwai za, akwai duk abin da ya sauka, sai dai muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin, amin.
Ya al'amura?
To alhamdulillah, ka saurari nasiha.
Ai tun daga farkon farawar taka kai kanka na saurara zuwa ta akar mukan lawar muka gayyato.
Masha Allah, masha Allah.
Da farko ba ina ma ina da godiya da kuma fatan alkhairi a gare.
Assalamu alaikum. Na Rasulu ba faɗa sai zikiri, ga SIB Sharaɗa, ga wanda na ɗauka kuma bai yi magana ba. Bari in koma ga Malam Ibrahim. Ai Malam Abdullahi Ibrahim. Na Rasulu da SIB, ku ɗan yi haƙuri kaɗan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum warahmatullah. To a yi haƙuri, da farkon fara da suna na Abdullahi Ibrahim Gali Laila, jihar Kano, mazaunin da Abuja, duka kowa ya sani.
Na'am, na'am.
Gaskiya fata alkhairi sakamakon nasihohin da kai kanka kake mana gabatar da wannan da gidan rediyo.
Yo ai ni ba ni nasiha akan hukumar ni.
To addu'o'in da kake zabgawa ai ba karama ƙanana ba ne, idan kai ka ɗauke su ƙanana a matsayin ka na masani, wasu sani ba, wasu sun san su.
Mu abin da muka sani ya bai kyauta tukuici. Kenan kana godiya? In godiya ne, bari in turo account number ko kuma in zo in karɓi dumus.
Ba ma iya turo account number ba, daga zarar mun yi ido biyu da kai, insha Allahu rabbi, to daga ranar ka tabbatar cewa farin cikin tsakaninmu da kai ba ƙarami ba ne.
Ka san ranar malam muna shiri da shi, ya ce ya halatta mutum ya je ya ce malam wane, ko ya je ya ce wani ya masa addu'a. To sai yake cewa akwai addu'o'i ko wasu abubuwa da in mutum ya karanta ya addu'a za a amsa. To da har na so ya ɗan ba da sanarwa cewa sanatocin nan da sauransu su zo su same ni su karɓa, to kuma sai malam ya noke.
Da ai baka sani ba. Ai mu yanzu kai ne babban malami sakamakon a har kullum.
Me za ka ce game da nasihar da malam ya karanta?
To da farkon farawa dai nasiha da malami ko ba kana ba karama ba ce, kuma gaskiya hankalinsa yana wa dukkan wani mai ilimi da mara ilimi amfani, sai dai a ki aiki da shi.
To Allah ya ba mu ikon aiki da shi.
Kusa da fatan malam Allah ya da shi gida lafiya, kuma Allah kan mahaifa Allah ya ƙara ɗaukaka da hazaƙa.
Amin, amin.
Da nisan kwana da albarka.
Amin, amin, muna godiya sosai.
Godiya nake ya.
Muna godiya sosai Malam Abdullahi, da fatan za ku ci gaba da
Jihar Kano na gwamnatin Abuja.
Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Adnan.
Malam Adnanu. Daga ina?
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, ka saurari nasiha.
Na saurari malam gaskiya sosai ma ba kaɗan ba.
To me za ka ce game da nasihar?
Man na yi daɗi sosai wannan sanarwar da amma ni a gani na kuma ni ba saboda akwai wasu manyan mutane wanda suke so su ma haila ake yabon su. To dalilin wannan abun za ka ga waɗansu akan ba wannan su ba za su shiri da mutum ba.
Gaskiya ne.
Na?
Gaskiya ne, haka ne.
Yau wato shine za a jan kunne ga masu hali a marasa galihun dai ga baki ɗaya kowa da ake jamar kunne dai sosai suna ji sosai Allah ya da mana nasara da yardar Ubangiji.
To insha Allah za mu waiwaice su. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwar Al'umma.
Na gode.
Kan mita 105.9 na Rasulu ba faɗa sai zikiri. Ina yayi? Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, ki rage sautin akwatin rediyon ki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, muna jin ki, da wa muke magana kuma daga ina? Alhamdulillah.
Kana tare da Zara Abdullahi daga Asokoro.
Zara Abdullahi
Daga Asokoro.
A Sokoro.
Eh, mun ji dukkan su sakadar na malam duka mun ji tun ɗazu muna tare da ku.
Masha Allah, masha Allah.
Gaskiya abu ya fita mana kai sosai. Mun tare da shi Allah ya kara hazaƙa.
To masha Amin, amin, da fatan ba zai fita daga kan
Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ƙara ɗaukaka gidan rediyo nan, gaskiya kullum muna tare da ku.
Amin, amin, muna godiya sosai.
Da fatan za ka tashi lafiya.
Allah ya sa, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwar Al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum, wa alaikum salam.
Allah Ubangiji ya biya bukatunka da na masu sauraro da na wani alheri alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya sa shekarar nan ga kujeranka na Maka ga na masu sauraro ga alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ubangiji ya sa ka gama da duniya lafiya. Masu sauraro su wanye da duniya lafiya da ni gaba ɗayan mu alfarman Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin.
Dukkan bukatunka na alheri a gun Allah, Allah ya maka. Abin da kake tsoro a Allah, Allah ya tsare maka alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ɗaukaka gidan rediyon nan da ma'aikatanta da masu sauraron ta alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An tashi lafiya.
Lafiya lau wallahi, ya himma ya ƙoƙari.
Da safiya aiki.
Alhamdulillah.
Kai, na ji jawaban malam.
Na'am.
Allah Ubangiji ya saka mishi alheri.
Amin, amin.
Jawaban malam jawabi ne wanda duk wanda ya ji ya ɗauka ya aiki da shi, kuma hakikanin magana abin da malam ya yi abin da ke faruwa yanzu kenan.
Na'am. Gaskiya ne.
Wanda da ka ga mutum ne gashi musulmi zai zauna sai ka ji ya kira sunan wani.
Gaskiya ne.
Zai tashi sai ka ji ya kira sunan wani.
Gaskiya ne.
Jawabin da malai dai abin da ke faruwa kenan wannan lokaci. Allah Ubangiji ka sa mu gane, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Muna godiya sosai.
Faɗa sai. Na gode.
Muna godiya sosai, da fatar za mu ci gaba da zikiri a ko'ina a kuma ko da wani lokaci. Kamar na taɓa jin wani malami ya ce ɗaya daga cikin matan Annabi tana cewa Annabi yana ambaton Allah, watan yana zikiri a kowane lokaci ya samu kansa. Za ku yi haƙuri haka, za mu tafi zuwa ga shirinmu na gaba, watan shirin daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masauraran mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat. Littafin da Zara'u Baba ya kasai ta rubuta, ni Zainab Yawale Sharif nake gabatar muku. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda Alhaji Sada yake sanar da Ina Yaduwa sunan malamin da ya zo gurin Shahuda, da yake cewa sunansa Hamza, asalin ɗan Katsina. To a yau za mu ci gaba. Ya ce min shi asalin ɗan Katsina ne, sunansa Hamza. To yadda ya ga yarinyar na da ƙoƙari ne ya sa ya biyo sawu ya yi tambaya, ya gano ko su waye iyayenta. Shine ya zo da a ce za a dinga samun malamai irinsa, lallai da iyayen yara sun ji daɗi.
Don gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba da har wani malami ya wanko ƙafafunsa ya zo musamman ya yaba irin ƙoƙarin da Shahuda take da shi. Inna Yaduwa dai ta yi shiru don ta kasa furta abin da ya faru ɗin. Ta yi yunƙurin yin hakan sai ta ji harshenta ya yi mata nauyi. Don haka har Alhaji Sada ya gama maganganunsa ya yi musu bankwana ba ta iya furta abin da ya faru ba. Hutun 'yan makaranta ya ƙare, don haka ɗalibai da ke makarantar kwana suka soma komawa tun a ranar Lahadin farko. Shuhuda kuwa da ke jeka ka dawo ta wanke kayanta har ma da sababbin kayan makarantar da Alhaji Sada ya ɗinka mata. Ta haɗa komai na komawa makarantarta. Gari kawai take jira ya waye ta ganta cikin makaranta. A cikin satin nan gaba ɗaya Shahuda ta sauya, ta koma wata irin yarinya mai tsananin natsuwa, hankali da kula da na Yaɗuwa tana tsananin mamakin yadda Shahuda ta sauya. Kamar ba ita ba, san babu wannan shirmen nata. Ko da yake har yanzu Inna Yaɗuwa ba ta aminta Shahuda mutum ce ba. Sai dai ta rasa yadda aka yi ta kasa bayyanar da hakan ga wani. Ko Shahudan ma ta kasa yi mata magana bare ta sake tabbatarwa aljana ce. Washe gari ranar Litinin Shahuda ta tafi makaranta. Kasancewar makarantar ta kuɗi ce shi yasa dukkan ɗalibai sun dawo gudun kada a hukunta su. Sa'adatu wadda suke kujera ɗaya da Shahuda ita ta fara lura da sauyin da aka samu a tare da Shahuda. Sannan sauran ɗalibai ma suka fahimta. Kowa ya yi murnar yadda Shahuda ta samu lafiya domin sun ɗauka cutar tata ta taɓin hankali ce. To yanzu kuma gashi ta warke. A ranar Uncle Hamza bai shigo ajin nasu ba, duk ma tsayin makon bai shigo ajin ba, sai da wani makon ya shigo. Da ya shigo ajin ya yi darasi ya ga sauyin da aka samu a tare da Shahuda, abin ya ba shi mamaki. Shin da gaske dama taɓuwar ƙwaƙwalwar ce gare ta ko kuwa kaifin ƙwaƙwalwarta ne ya soma dakushewa? Da aka fito breakfast ya shigo ajin amma bai tarar da ita ba, kamar yadda ta saba zama a ajin idan an fita break. Sai da aka kusa komawa ya hango ta tana tafiya, ya yi wuf ya fito daga ɗakin malamai ya sha gabanta. Ta rusuna ta gayar da shi, ya amsa tare da cewa yau ya aka yi kika fita tara ke da kika ce daga gida kike ciwo abinci? Ta ce yau ban ci komai ba, ɗoki nake. Komai ba. Ya ɗaga gira sama kafin ya ce eh mana, ko ba a faɗa miki na je can gidan ku Misra ba? Ya ƙarashe magana cikin yanayin zolaya, kanta na sunkuye ƙasa bata ɗago ba. Ya ci gaba da kallonta ya ce har ma muka gaisa da ɗan uwanki ya karrama ni, ashe dai gidanku babban gida ne. Har yanzu bata bashi amsa ba. Ya gyara tsayuwarsa yana murmushi ya ce ai na faɗa wa Yakub ina so ya bani aurenki, kuma da yake mai karamci ne da yakana sai ya bani, har ya ce zai shige min gaba a gurin neman aurenki. Ta ɗago kai da sauri alamar ta razana, amma bata tanka ba. Shi kuwa Uncle Hamza murmushi ya kuma yi, ya ce ko baki so nawa ne? Bata amsa ba sai kawai ta yi gaba. Bai yi yunƙurin dakatar da ita ba saboda a ganinsa kunya ce ta hana ta tsayawa. Sai ya ciji labbansa ya koma ɗakin malamai ya zauna. Wani irin nishaɗi yake ji a zuciyarsa. A da ya ɗauka Shahuda ba mutum ba ce, to amma tun da ya je gidan yayan mahaifinta Alhaji Sada ya tabbatar mutum ce. Sai kuma da ya je gidan Inna Yaduwa ɗan uwanta Yakub ya fito ya karrama shi. Shikenan ya sake sakankancewa ya kuma yarda lallai ya kamu da son Shahuda. Hakan ne ma ya sa ya gaza ɓoyewa sai da ya tuntuɓi Yakub, kuma sai ya samu haɗin kan Yakub ɗin, inda har ma yake yi masa bayanin Shahuda lafiyar ta ƙalau, ƙwaƙwalwa ce ta yi mata yawa. Amma za a sha mamaki ranar da zai ganta a makaranta da sauyawa da abubuwa da dama, don ya hana ta yawan karatun nan na ƙure rai da take yi ba dare ba rana. Kuma sai gashi ɗin ya sha mamaki tun da ya ga sauyawar abubuwa da dama a tare da Shahuda. A ranar yana da darasi da su har ƙosawa ya lokacin ya yi ya shiga ajin ko don ya ji muryar Shahuda cikin tsadaddan turancin nan nata wanda ko ɗan ƙasar Amurka sai haka. Lokaci na cika cike da ɗoki ya nufi ajin nasu, shigar da ya saba wadda take karɓar fatar jikinsa, wato shigar dogayen kaya da ɗanyen shadda da tsadaddiyar hula gami.
Da takalmi 'yan asalin ƙasar Spain, sai agogonsa ƙirar ƙasar Germany.
Su inna yaɗuwa su Isa fa duk an sa musu ranar mutuwa.
Zai yaba da tsananin kyawun da ya yi, don shi ɗin mai kyau
Aljanin ne ke zuwa su musu kan katanga a gidan.
Kai,
ne, ga kuma dorinar ado da
Su hana matsafan ganin su.
jiya kuwa ina ce wata mata kina ganin za ta cutar da ina, kina ganin za ta cutar da ita tunda ita ta raine ta da sauransu.
yake da ita, zai yi wuya ya yi shiga ba a ga zahirin kyansa ba. Yana shiga ajin ya ɗora
Wallahi sun sa mata ranar mutuwa.
Wallahi tana cewa Allah zai fitar da tsohuwar nan lafiya kana da shi ai
idanunsa a kujerar da Shuhuda ta saba zama, yau ɗin ma tana
Shuhuda,
ina ganin
zaune kanta na
me sunansa?
nace kina ga za ta cutar da ita.
sunkuye, ga dukkan alamu littafin da ke gabanta take dubawa.
Shuhuda ibn Khattab da Abubakar ibn Khattab su suke zuwa su ba da wannan magani.
Amma jin hayaniyar gaishe da Uncle Hamza da ɗaliban ke ajin ke yi, ya sa ita ma ta bi sahunsu ta gaishe shi.
Hawa ya kira shi.
Ya ba su umarni da su zauna.
Amma shi yayan nata shi ne ya ba wa uncle ɗin nan.
Kowacce ta zauna a hankali ya fara yanyara Turanci yana yi musu bayani game da equilibrium.
Da duka babansu ɗaya, Yakub ibn Khattab shi ya ba ya ba da namba ya ba da namba Abubakar aka kira.
Kowacce ta nutsu tana sauraron sa har ya kai ga yi musu tambayoyi ana ba shi amsa. Amma sai bai ji Shuhuda ta yi
A Abubakar ɗin aljani ne
Aljani ne Abubakar.
magana ba, shi kuma abin
daga wancan Misiran da yake.
Yakub din ma ya aljani ne, ka manta gidansu ba kowa, amma in ya yana ganin Yakub na fitowa ya tare.
da yake so ya ji murya. Don haka kawai sai ya jefo musu tambaya a kan gwal wanda ya shafi darasin
Kan ba.
Har ya bashi kuɗi ya ce ba mu amfani da irin wannan kuɗin.
physics, kuma yana da yaƙinin ba su kai
Eh, ƙwarai ya To
Ai Yakub din ma
gurin ba.
ana zama
aljani ne.
Ya dai san Shuhuda ce za ta
shi ne ya tafi Senegal karatu.
A'a, Isa kenan.
iya amsa wannan tambaya.
Isa bai Najeriya.
Saɓanin hasashensa
Eh,
Da haka Yakub ne yake fitowa a matsayin
sai ya ji ajin ya yi tsit, babu wanda ya koda motsa da nufin amsawa.
yanzu ma ya magana Yaƙub ne ya ce ya tambayi Yaƙub ya bashi aurenta.
Ya sake saurarawa shiru, sai ya yi murmushi yana duba Shuhudan ya ce,
Kai, ya kamata in saurari littafin to saboda masu sauraro su wani suka ce.
Ai ko wanda ko kalma ɗaya ba ta wucewa.
"Ke ya baki ba mu amsa ba?" Ita ma murmushin ta yi ta ce, "Ban sani ba uncle, aƙalla dai ya samu abin da yake so tunda ya ji kalma daga
La akwai wanda ko haddar littafi suke yi in sun ji.
Ranar ban saurari duka ƙaru ba.
bakinta." Ya zakuɗe kafaɗa ya ce, "Shi kenan, ya zama aikin gida, wato homework.
Wasu suka kira suna magana sai na zama lost.
Zan karɓa
Saboda
Allah ya kai nake ta faɗin wani abu
gobe idan Allah ya
to
ne.
kai mu."
kawai saboda ban saurara ba, ban san me aka yi magana kai ba.
Yana ƙarashe faɗa ya sa kai ya fice daga ajin.
Sai sa nake so in yi aikin in saurara.
Washegari gaba ɗaya Shuhuda ta hana kaɗaituwarsu, don a lokacin da aka fito breakfast
Wai yau za ka yi shi ka ƙaru ko? Madalla.
Gashi nan dai yanzu na ɗaura shi timeline.
ya shigo ajin bai ganta ba.
Wanki garin da.
Bata kuma
Na?
Bari da sauka ka.
dawowa ajin ba har sai da aka shiga aji, babu sararin kaɗaicewa da ita.
Sai ka dawo. Yau kusan ma ba inda zan je in ba yamma ba wata ko rana.
Da aka tashi kuwa yana hango ta tana tafiya
Yau ɗin?
In dai ba wani abu.
zuwa inda direban da ke kawo ta makarantar yake tsayuwan jiranta.
Bari in je in dawo. To a sai an jima.
Da saurinsa ya fito daga ɗakin malamai, amma ko da fitowarsa sai ya ga tuni har motar ma ta tashi. Ya ja turus ya tsaya yana cizon leɓɓansa. Ya yi tunanin ya bi ta har gidansu, amma sai ya tuna maganar Alhaji Sada inda yake ce masa ya ji daɗin yadda ya zo har gida don yaba ƙwaƙwalwarta, amma ba su buƙatar wata doguwar alaƙa tunda Shuhuda yarinya ce, karatu ne yanzu a gabanta.
Shi ma sun ce abin da sa suke ta ruɗa shin nan, wai dan yayi tunanin akwai wani abu a ƙasa ya nemi taimakon malamai da addu'a. Amma sai kawai ya zauna yana biyawa bara da bana. An yanka na tashi ana zaton wuta a maƙera ya kasa ɗaukar magana na
Lokacin Uncle Hamza ya yi matuƙar mamakin yadda farat ɗaya Alhaji Sada ya fahimci abin da yake cikin ƙwayoyin idanunsa har ya yi masa irin wannan gugar zanen.
Da ji kuwa tana jin kanta sakayo kumallon nauya.
Hmm.
Wannan tunani da ya yi shi ya hana shi bin bayan Shuhuda.
Kuma ba ta san ɗin meye halittar na Adam.
Ya yanke shawarar idan ya koma gida zai kira lambar da yayan Shuhuda Yakub ya bashi, don dama tun da ya karɓi lambar bai kira shi ba. Kullum yana son ya kira sai ya yi tunanin abin da zai ce da shi, shi ya sa bai kira shi ba tun can baya. To amma yana ganin yau yana da cikakkiyar dama ko don ya ji muryarta. Hakan nan kuwa ce ta faru. Bayan ya koma gida ya yi wanka ya ci abinci tare da sallah, yana zaune a falo ya ɗauki wayarsa ya lalubo lambar Yakub ya kira.
Zai kira Abubakar.
Mamaki ya kama shi lokacin da ya ji sautin kiran maimakon trin trin sautin da ake ji idan an kira layin MTN ko Zain, sai ya ji ƙirrrr
Amma kamar abin da ya wuce fa na ji wannan wurin.
Jiya da nake karanta da safe ne take.
kamar ya kira layin Glo ko Etisalat. Shi dai ya san layin da Yakub ya bashi MTN ne mai 0803.
A shekaran jiya da nake karanta da daddare ka san na yi sitika. Sai ya zo ya zama na ya lalace shi ne jiya.
To
Bayan ka raba biyu
Ok.
amma sai ya ci gaba da kasa kunnuwa yana saurare har wayar ta gama ƙara ba a ɗaga ba.
ka tafi na ƙara.
Bai haƙura ba, sake nema ya a karo na biyu, nan ma ba a ɗaga ba, sai ya ajiye wayar a gefensa ya janyo laptop ɗinsa yana kira ya shigo wayarsa. Ya ɗauka ya duba, baƙuwar lamba ce kuma ga dukkan alamu daga ƙasar waje ne, saboda yadda code ɗin lambar ya fara da *2011.
Ya ta ma ɗan ci wani wuri. Ya ɗauko laptop ɗinsa yana dubawa sai ya ɗan ci wani.
Cikin rashin sanin wanda ya kira shi ya kara wayar a kunne. Bayan ya latsa malatsin OK, sallama aka yi masa, wadda kana ji ka san mai sallamar harshensa ya karye da Larabci. Uncle Hamza ya ce, "Waye cikin harshen Hausa?" Uncle Hamza ya ce, "Waye cikin harshen Hausa? Waye a kan layi?" Daga can ɓangaren aka ce, "Abubakar Ibn Khattab
Kana buƙatar yi magana?
A'a.
ne. An kira wayata, bani kusa, bani kusa da wayar.
Na gode.
Na gani kamar a ƙasar Najeriya ne, wa ke magana?" Uncle Hamza ya zabura saboda shi sam duk yau bai kira wata lamba ba idan ba yanzu da ya kira Yakub ba. Yana girgiza kai kamar Abubakar ɗin na ganinsa ya ce, "A'a, gaskiya ban kira ka ba."
Domin duk yinin yau wayata a kashe take. Abubakar Ibn Khattab yana dariya ta cikin wayar ya ce, amma na yi mamaki, saboda na ɗauka ko su Yusufa ne suke son magana ne. Don Allah kada ka zolaye ni, ka faɗa min waye.
To su waye Yusufa?
Uncle Hamza ya ƙara cika da tsananin mamaki ya ce, abin da na faɗa haka yake, ni ban san ka ba.
Ƙannen Bin Kaɗan.
Babu wanda na sani a wata ƙasa da ta tsallake Najeriya bare na zolaye ka.
Amma daga ƙarshe zai ce gaida babansu. Eh.
Abubakar ya ce, ni ma cikin makon nan zan dawo Najeriya.
Ka gaida malam babba.
Idan ma ka ɓoye min shi kenan, na gode. Ka gaishe min da su Alhaji Babba. Yana gama faɗar haka wayar ta katse. Tsoro da fargaba suka cika zuciyar Uncle Hamza. Tabbas duk yadda aka yi akwai sanayya tsakaninsa da wanda ya kira kansa da Abubakar. Idan ya yi la'akari da maganarsa ta ƙarshe, wai ka gaishe min da Alhaji Babba. Mahaifinsa shi suke kira da Alhaji Babba. Idan haka ne akwai alaƙar ta ina? Waye Abubakar Ibn Khattab? Yaushe ya kira lambarsa? Tambayoyin da suka damu kansa kenan suka hautsina masa tunani, ya rasa sukuni sakat. Washe gari ma bai samu kaɗaicewa da Shahuda a makarantar ba. Ana tashi ya neme ta ya rasa. Ko motar da ake ɗaukar ta bai ga lokacin da ta tsaya har Shahuda ta shiga. Bayan tun kafin a tashi yake zuba wa ƙofar ajin nasu idanu har ya soma hango ɗalibai na fitowa daga ajin suna tafiya bai gano ta. Wannan dalili ne ya sa shi yanke shawarar zuwa gidan su Shahuda. Kamar yadda ya shirya zuwa gidan nasu, haka ya ɗauki hanya yana tafe cike da tunanin abin da zuwan nashi zai haifar. Yayin da ya isa gidan, kafin ya tsaya a ƙofar gidan ya hango Yakub ya fito daga cikin gidan, ga dukkan alamu wani guri za shi. Sai Uncle Hamza ya bi shi yana yi masa horn, sai da suka koma can ƙarshen lungu sannan Yakub ya tsaya ya juyo yana duban Uncle Hamza da ke ƙoƙarin fitowa daga cikin mota.
Ya ƙi bari ma ya ƙarasa sai ya tare shi a hanya.
Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san da ni kake ba.
Daga cikin mo.
Uncle Hamza ya ce, kada ka damu, an yi ni lafiya?
Kenan ma ya cire taya ɗin.
Yakub ya ce, ƙalau, jiya ina ta magana ba na jin ka. Duk wuta ta ɗauke wa Uncle Hamza, ya rasa mai zai ce da shi. Yakub ya ce, shi yasa nake ta tunanin sauya layi saboda matsalar network da MTN suke fama da shi a ƙasar nan. Kullum daga wannan matsalan sai wancan matsala. Kwanakin baya ma don wulaƙanci da mutum ya saka kuɗi sai su wabce masa, suka ɓullo da wani tsarin magic number na yaudara. Shi dai Uncle Hamza shiru kawai ya yi yana kallon Yakub da ya haƙiƙance yana magana baya jinsa.
Barka.
Bayan shi ya san da ya kira lambar Yakub ɗin ba shi ya samu ba. Kuma ma ai kiransa aka yi bayan ya gama kira ba a ɗauka ba.
Abba Abdul fa ya yi ƙoƙari.
Wataƙila gaskiyar Yakub ɗin ne,
Ya yi ƙoƙari mana.
Yawwa.
matsalar network ne lambar shi ta shiga wayar wani daga ƙasar waje.
Saboda shi ma ya ɗan ja har ya fara tunanin bacci.
Ya yi ƙoƙari mana.
Yakub ya yi murmushi tukunna ya ce, hala mutumiyar taka ka biyo, don ta ce min kwana biyu ba ku gaisa ba.
Amma dama na san dai akwai zai yi.
Murmushin ƙarfin hali Uncle Hamza ya ƙirƙiro yana shafa kasumbar shi ya ce, haƙiƙa an yi haka. Yakub ya ce, ai matsalar ba daga gare ta ba ne, daga gida ne. An yi mata shamaki da kula saurayi har sai ta kammala sakandare ɗinta. Don haka idan ka ga ba ta kula ka ba kada ka ga laifinta. Ina sauri za mu je taron matasan unguwa da muke yi duk ƙarshen wata.
Shi a dole gaban shi matasan
Na ji nan.
Sai gani na biyu.
unguwa.
Mun gode da ƙaunar da ka nuna wa tsatsanmu.
Na ji nan tabbas.
Ya ƙarashe maganar yana ƙoƙarin barin gurin.
Tsatso.
Uncle Hamza ya yi saurin zura hannayensa cikin aljihu ya fiddo kuɗi yana cewa,
Tsatso wani abu ne daban kin riga kin sani.
Tsatso daban ne?
ga wannan ka sha ruwa.
Yi mana tsatso wannan wata halitta ce tana da wari tana cizo.
Yakub ya tsaya yana duban Uncle Hamza tare da kuɗin sannan ya ce, ayya,
Tsatso.
To na ɗauka da tsatso ɗin da tsatso ɗaya ne.
na gode amma mu ba mu amfani da irin waɗannan kuɗaɗen.
To zan gyara.
Yana ƙarashe faɗar haka ya yi gaba abinsa.
Ni kawai tunani na tsatson dai na san shi ake cewa, amma na yi tunanin kace tsatso ma duk ɗaya ne.
Mamakin Uncle Hamza ne ya sake hauhawa. Sam bai gamsu da maganganun Yakub ba.
Wayata ta yi ja saura 20.
Me yasa su ba su amfani da irin waɗannan kuɗaɗen bayan kuma a ƙasar Najeriya suke rayuwa? Lokaci ɗaya maganar Shahuda ta dawo masa a rai lokacin da ya buƙaci sanin gidansu.
Saura na minti 45
Gidanmu?
Ai, minti 15.
Gidanmu na da nisa. Misra fa, akan wani keken doki nake zuwa. Kullum fa na koma gida sai na suma, mamata ta yi ta kwara min ruwan sanyi sannan nake farfaɗowa. Idan ya tattara maganganun Shahuda da kuma maganganun da suka gudana tsakaninsa da Yakub su zame masa hujja na cewar yana mu'amala da aljanu a matsayin mutane. Wani kunci da takaici suka lulluɓe masa zuciya. Kawai ya rufa wa kansa asiri ya rabu da lamarin Shahuda.
Ya sa wa kansa salama, ya cire santa daga ransa, shine kawai abin da zai sama masa nutsuwa. Idan ba haka ba kuwa zai yi rayuwarsa bara da bana, ma'ana yana ya hana zuciyarsa samun matar da zai rayu da ita akan son da yake wa Shuhuda, wanda a bayyane yake babu aure tsakanin jinsin mutane da aljanu. Ko da a ce zai iya auren aljana, ma'ana an halasta aure a tsakanin jinsin bil'adama da jinnu, to ba zai auri Shuhuda ba, tunda bai san manufar da take so da shi ba, bai san meye shirinta na kulle zuciyarsa da son ta. Abubuwa da dama sun faru wanda sai yanzu ya samu ƙaƙƙarfar hujjar da zai saka Shuhuda a jinsin jinnu. Alhaji Sadafa shi ma ya kasance daga jinsin jinnu. An riƙe shi ne don kawar da tunaninsa ya aminta Shuhuda mutum ce don ya aure ta. A ƙaddamar da shi da shirin da aka shirya. Tana karatu a makarantar ne don an samu tabbacin zai shigo makarantar koyarwa. Ta ko'ina dai babu hanyar da za a layance masa ya ce wa Shuhuda mutum ce ba aljana ba. Idan an bar zuciya da taɓo ba a yi mata magani ba, lallai za a samu ruɗani. Komawa Ubangiji a dukkan tsanani da ruɗani ko ma jin daɗi shi yake haifar managarciyar rayuwa a duba. Ana zaton wuta a maƙera. Tun daga wannan rana Uncle Hamza bai ƙara shiga shirgin Shuhuda ba, sai ya nuna kamar bai san da wanzuwarta a cikin makaranta ba. Ko aiki ya ba su ya ga ta yi ƙoƙari baya nuna ya damu bari ya yaba mata kamar yadda ake yi a da. Sai ma ya koma duk lokacin da zai shiga ajin nasa idanunsa rufe suke da baƙin tabarau, wai duk don kada ta ga wallensa ta raina sa. Tunda ya gane aljana ce take rayuwa a cikin mutane, shi ba zai iya tona mata asiri ba, haka kuma ba zai sake kula ta ba. Idan ma tana tunanin za ta cimma wani buri ne a gare shi, to ƙaryarta ta sha ƙarya, ba za ta taɓa samun wannan damar ba. Idan ya tuna yadda ta dinga yi masa yawo da hankali, sai ya ji haushin kansa. Ai tuni ya kamata a ce ya gane Shuhuda aljana ce. Idan ba haka ba, ta ya mutum zai ce bai san waye bil'adama ba, bai san shi wani irin halitta ba ne? Ai daga ji ma ka san ƙullalliya ce ake ƙullawa. To masu sauraro, a nan zan ja labulen wannan shiri duba da lokaci yana ta ɗaga mana hannu. Ka manta a littafin Mata'ul Hayat da ake karanta muku, littafin da Zara Ubaba ya kasai ta karanta, ni Zainab Yawala Sharif na gabatar muku, nake cewa mu kasance da ku.